Iyalan Nasir El-Rufa'i, tsohon gwamnan jihar Kaduna, sun buƙaci a sake shi nan take daga ICPC, suna zargin cewa tsarewar ba ta da hurumi a doron dokar ƙasa. A wata sanarwa da iyalan suka fitar a ranar 6 ga wannan wata na Maris, sun ce an ci gaba da tsare El-Rufa'i duk da cewa wa'adin umarnin kotun da aka bayar domin tsare shi ya ƙare. An kama shi ne tun a ranar 18 ga watan Fabrairun jiya. Sa'annan a washe gari ICPC ta samu umarnin kotun majistire na tsare shi har fiye da kwanaki 14. Amma iyalan sun ce wannan wa'adi ya riga da ya cika, kuma har yanzu ba a gurfanar da shi ba a gaban kotun da ta dace, balle ma a samu sabon umarnin ci gaba da tsare shi. Iyalan tsohon gwamnan na Kaduna sun zargi hukumar ICPC da ci gaba da tsare shi ba bisa ƙa'ida ba, tare da cewa hakan na nuna ana amfani da hukumar ne domin tsangwamar siyasa maimakon gudanar da adalci. Sanarwar, wadda ɗansa da ke zaman ɗan majalisar wakilai mai wakiltar Kaduna ta Arewa, Muhammad Bello El Rufa'i, ya sanya wa hannu, ta buƙaci a saki El Rufa'i ba tare da wani sharaɗi ba. Cikin hukumomin da suke ja-in ja da tsohon gwamnan na Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i akwai EFCC da ICPC da kuma hukumar DSS, wadda a baya-bayan nan ma ta sanar da tsare wasu jami'ai biyar bisa zargin ƙin bin umarnin kama El Rufa'in tun a sa'ar farko ta dawowarsa Najeriya daga wata tafiya da ya yi zuwa ƙasar Masar. DW Hausa, Faruk Ahmad Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.